Malam Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Allah ya ƙara lafiya. Sheikh Kabiru Badamasi Antaura, babban limaminmu na masallacin Murtala. Sheikh Shehi wanda bai samu halatta, da kuma 'ya'yanmu da jikokinmu, musamman waɗannan gwanaye gwarzayen shekara na maza, shi Buhari Sunusi Idris, da kuma ita ta mata Fatima Abubakar Dauna, da sauran dukkan waɗanda suka samu halartar wannan musabaka da aka yi, jami'an tsaro, 'yan jaridu na maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai, za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya cikin ikonsa da yardarsa sun samu nasara. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa waɗanda suka shirya wannan babban musabaka ta ƙasa baki ɗaya. Dama duk shekara ana yi. Kuma alhamdulillah, yanda aka san Kano cibiyar musulunci, cibiya ta karatun Alƙur'ani, cibiya ta malamai, malamai masu tsoron Allah, malamai masu imani, malamai da suke wa wannan jiha da ma wannan ƙasa addu'a. Dukan yawancin nasarori da ake samu, muna gode wa Allah saboda albarkar malamanmu ne da suke mana addu'a, suke karantar da mu, suke karantar da 'ya'yanmu da jikokinmu, wanda shi ya sa muka kai ga wannan nasara. Ban yi mamaki ba, kamar yadda na faɗa, ita ce cibiyar addinin musulunci a wannan ƙasa da ma Afirka baki ɗaya. Jiya na fita ina duba yadda ake rabon abinci. Wata unguwa da na je, inda ake raba abincin tsangaya ce, da ɗaliban da malaman sun fi 3,000. Dukkaninsu da ƙur'ani da alluna, tilawa kawai ake yi. Ni na ma riga abincin zuwa, amma saboda murna da dai malamin, babban malami ya gaya mun cewa kullum ana kawo abinci kuma ana raba shi yadda ya kamata, sai na tafi. A wannan unguwar kaɗai sai da na ga makarantu makarantu na karatun Alƙur'ani guda shida. Duk inda na wuce, in na wuce wannan lungu, in ka je wancan sai ka ga kamar nan ne. Ga ta mata daban sun fi ɗari nawa. Ga wata can ma a gidan wani bawan Allah. Maza a gefe, mata a gefe, karatu kawai ake na Alƙur'ani da wannan a unguwa ɗaya ne kacal na ga Allah ya nuna min. Muna nan da su miliyoyi, miliyoyi, lungu da saƙo. Yaro ɗan shekara 8, shekara 10 ya haddace Alƙur'ani. Yarinya shekara 12 ira ta haddace.
An tafi ƙasashen waje, an je ƙasa mai tsarki, an yi mun ci. An tafi sauran ƙasashen Larabawa, mun ci. Me za mu ce wa Allah? Sai godiya. To da haka muna amfani da wannan dama mu yi muku godiya gaba ɗaya, mu kuma sa albarka ga waɗannan 'ya'ya namu, kusan ce jikoki. Nan na jin da shi jika ne ba har 17 jika. Muna taya ku murna gaba ɗayan. Allah ya sa muku albarka, kuma Allah ya sa wannan hadda da kuka yi ta Alƙur'ani, Allah ya sa ta amfane ku, ta amfani al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan murna ita ce ta saka ba mai gaggawar karɓar su, muna ta tunani shin me ya kamata mu yi wa waɗannan yara, mu kyautata musu, mu kyautata malamansu. Mun zauna mun yi shawarwari da yawa, mun yi nazarori kala-kala. Muna godewa shi kansa gwamnan Kebbi da gwamnan Sokoto da sauran gwamnoni na arewa da suka ba da gudunmawa aka gudanar da wannan musabaka cikin kwanciyar hankali. A cikin nazarori da muka yi, mun ji an ba wasu daga cikinsu mota.
Bluetooth connected.
Idan muka zo Kano, muka ce mu ma mu ba su mota. An yi double abu kenan. Kuma yara mota sai mu addu'a Allah ya kare. Duk sanda ake tuƙa in an yi a Buhari a yi ta addu'a Allah ya kiyaye. Ko kuma a aji. Masha Allah. To ba da mota a wajenmu ya isa haka. Amma babban muhimmin abu shine mu wacce gudunmawa za mu bayar wacce har a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ana tuna ta. Wacce gudunmawa za mu bayar ta taimaki al'ummar musulmi, ta ma taimaki iyayensu har bayan girmansu da auratayyarsu da hayayyafa da za su yi. Wace gudunmawa ya kamata mu bayar? Sai muka ga cewa kamar akwai abu biyu manya. Na ɗaya dai, mu ƙara ɗaukan nauyinsu, mu tura su ƙasar Larabawa, jami'a ta addinin Musulunci, je su ƙaro ilimi, su dawo domin su zama kamar yadda shehunanmu nan da suke nan suke nan, insha Allah. To da haka mun sama musu gurbi a jami'ar Al-Azhar da ke Egypt, da shi Buhari Sunusi Idris da ita Fatima Abubakar. Kuma wannan jami'a, in Allah ya yarda, gwamnatin jihar Kano ce za ta ɗauki komi nasu, da jirgin su tashin farko, da tiket ɗin dawowarsu in sun gama, da cinsu da shansu, da accommodation, muhalli masauki kenan ko, da kuma abin da za su dinga ajiyewa a jihunsu su kashe. Ba mu son su roƙi kowa, ko iyayensu ba ma so su roƙi kowa. In Allah ya yarda.
Muna sa ran Allah da za su shekara 4 su je su digirgirce su dawo. Dama already kai gwani ne, amma za mu ƙara ƙarfafa ka zama gwani ko ƙara sosai sosai yadda ya kamata insha Allah. Muna da takarda wacce mai girma mataimakin gwamna kuma wanda yake shine kwamishina na ilimi mai zurfi ya kawo, tana nan insha Allah a yau za mu baku, sai kuma a shirin lokacin da za a tafi in Allah ya yarda. Abu na biyu da muka yi tunani shine mu ba su kujerun aikin hajji na bana. Wannan karan ba su kaɗai ba, har malamansu gaba ɗaya za su tafi aikin hajji insha Allah. Banda ma malaman, duk sauran waɗanda suka shiga cikin wannan su ma dukkaninsu in Allah yadda kowanne da kowace su ma bana za su yi aikin hajji insha Allah. Kuma abin da zan muku albishir, da gwamnan ku za a tafi wannan aikin hajji insha Allah. Abu na uku, mun yi nazari. Yanzu suke tasowa, suna da buƙatar muhalli ko kuma wata ƙasa wacce a hankali a hankali da abin da Allah ya hore da abin da mutane za su taimako za su samu su gina muhalli inda za su dinga zama insha Allah. Saboda haka dukkaninsu da su da malamansu da sauran waɗanda suka shiga competition ɗin su ma za mu ba su land insha Allah insha Allah. Abu na huɗu, duk abu na huɗu insha Allah shine wahalhalu da ake ciki na yau da kullum. Mun tabbata kowa yana da irin buƙata tasa. Na san dai Buhari ba mai damun baba ba ne da zan sai kaza, zan sai kaza, amma shi ma yana da buƙata. Saboda haka kowa mun ware kuɗaɗe gwargwadon iko, wasu miliyan 2, wasu miliyan 1, wasu 250,000, wanda in Allah ya yarda su ma ga su. Masha Allah. To da haka duk waɗannan insha Allah a yanzu za mu ba da su, kowa zai tafi da takardarsa. Mun shi yasa muka ce kwamishina ya zo domin a gama duk abin da za a yi. Kuma takardar ta dindindin, certificate of occupancy ko? Kusa akwai kuɗaɗe da ake biya. To wannan gwamna ne zai biya gaba ɗaya daga aljihunsa ba daga na gwamnati ba. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama muke buɗe bayar da wannan tallafi ko kuma gudunmawa ta gwamnatin jihar Kano a maimakon dukkan al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kawunanmu, Allah ya ƙara ba mu ikon ci gaba da yi wa addinin Musulunci hidima.
Wannan ibada da muke yi ta azumin watan Ramadan, Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗin.